Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Ya zama dole a ɗaura auren Idris Mai Wushirya da 'yar guda ɗaya. Babbar magana. A karon farko Abba Almustapha ya fito ya bayyana cewa an buɗe asusun ɗaurin auren tallafin bikin Idris Mai Wushirya da kuma amaryarsa 'yar guda ɗaya kafin a zo maganar anko da za a yi na bikin. Babu shakka a yanzu haka wannan lamarin auren fa da gaske yake ba da wasa ba, domin a yanzu haka ya kamata ku tsaya ku kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ku ji abin da Abba Almustapha ya bayyana dangane da wannan lamarin auren Idris Mai Wushirya ɗin da kuma 'yar guda ɗayan. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi su dangane da auren Idris Mai Wushirya da kuma 'yar guda ɗaya. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro, kamar yadda ka sani inda kana bibiyar shafin TikTok, ka san cewa Idris Mai Wushirya da 'yar guda ɗaya sun kasance suna wasu bidiyo tamkar ma'aurata, inda aka ga cewa abin da suke yi san bai dace ba. Hakan ne yasa aka kama Idris Mai Wushirya aka kai shi kotu, inda a yanzu haka kotu ta yanke hukuncin cewa ya zama dole Idris Mai Wushirya ya auri 'yar guda ɗaya sakamakon abin da yake faruwa a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka an sa auren nasu nan da kwana 60 za a ɗaura. Sai dai kuma Abba Almustapha, shugaban tace fina-finai, ya fito ya bayyana wani sirri wanda ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurara ya ji abin da ya bayyana a yanzu haka dangane da wannan batun auren. Kamar yadda a yanzu haka ga wannan cikakken rahoton nasa, ka tsaya ka saurara ka ji abin da ya bayyana dangane da lamarin. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakken rahoton ka saurara.
Duk wanda ya ga cewa yana da wata gudunmuwa da zai iya basu domin zaman aure zama ne na dindindin. Duk wanda ya ga cewa yana da wani tagomashi ko kuma abin ya burge shi ko kuma yana ganin cewar ya dan tausaya musu ta wani ɓangaren, baya rage musu wani raɗaɗi, kamar yadda na gani a kotu ma har an fara, a ƙofa a buɗe take. Muna jira kuma insha Allahu wannan auren zai tabbata. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah, sannan kuma muna godiya ga hukuma ta shari'a, musamman mai shari'a da ta yanke wannan hukunci, sannan kuma da jami'an tsaro da suke ta ba mu haɗin kai wajen ganin cewar an tsabtace harkar posting da kuma wallafa-wallafa a social media. In an duba wannan hukuncin za a ga cewar akwai hikima a cikinsa, akwai kuma basira. Duk sun yadda suna son junansu kuma za su iya auren junansu, sai kotu ta ba da dama cewar a kai su Hizba kuma a shirya ɗaurin auren nan nasu a cikin nan da kwana 60, wanda abu ne alhamdulillah mai daɗi, kuma na san cewar gwamnati za ta ɗauki nauyin wannan aure da biki da za a yi nasu, kuma wannan zai zamo izina ga 'yan baya cewar duk wanda ya shirya irin wannan to akwai hukuma kuma akwai shari'a a gabansa.
Kotu ta ce lallai kai za ka zo gaban kotu ka sa hannu karɓe ta domin a aiwatar da abin da ita kotu ta faɗa misali. Yaya an zo ɗin kuma ana ci gaba da yunƙurin yin magana auren kotu?
Eh to ai gana a kotu yanzu, wanda kotu bata ba da belinsa a hannun kowa ba sai a hannuna, kuma yanzu na rattaba hannu a kan takarda cewar na karɓa, sannan kuma za mu tafi yanzu, za mu ɗunguma zuwa Hizba domin mu miƙa su zuwa Hizba a fara shirye-shirye kuma a yi musu nasihohi, musamman ita da ta ce ba za fa ta zauna ba idan ba gidan kansa ne da shi ba. Na san a Hizba za a yi mata nasihohi da za ta gane cewar ba haka Al'amarin aure yake ba, tunda ya yarda yana son ta kuma ita ma tana son shi, kuma so na gaskiya, so na wanda za su yi zaman aure su rayu har abada. Kaga muna taya su murna a nan, kuma ta sani cewar zama za su yi na dindindin. A hankali a hankali, ko ba shi da gida, Allah Ubangiji zai mallaka masa.
Dama gwamnati tana yunkurin aurar da zawarawa ko auren gata. To su matsaikacin wannan auren gatan ne ko koya su za a yi da su?
Ai shi wannan special aure ne. Special aure ne wanda ba a taɓa yi ba a tarihin jihar Kano sai a yanzu. Wanda yanzu sai na je na haɗu da babban kwamanda na Hisba, Dr. Aminu Daurawa, mun tattauna da shi kuma na ga daga ina kuma za su cafa abun kuma har a kai ga ranar ɗaurin aure. Yanzu mu abin da muke jira ranar da za mu gayyaci al'umma a zo a shaida wannan babban biki.
Kuna buƙatar tallafi ga al'umma, musamman wanda suke ganin ko suke sha'awar su ga an raya wannan sunna ta tallafin abubuwa na gudanarwa a yayin aure?
Eh to, ai wannan abu na al'umma ne kuma aiki muke dan al'umma. Duk wanda ya ga cewa yana da wata gudunmuwa da zai iya basu domin zaman aure zama ne na dindindin. Duk wanda ya ga cewa yana da wani tagomashi ko kuma abin ya burge shi ko kuma yana ganin cewar ya ɗan tausaya musu ta wani ɓangaren, baya rage musu wani raɗaɗi, kamar yadda na gani a kotu ma har an fara, a ƙofa a buɗe take. Muna jira kuma insha Allahu wannan auren zai tabbata.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika ka ji abubuwan da Abba Almustapha ya bayyana dangane da batun maganar auren, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi dangane da lamarin. Haka zalika kowa yana bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake ganin wannan aure zai kasance. Sai dai mutane da yawa sun bayyana cewa babu lallai a wannan aure, domin kuwa ba lallai Idris Mai Wushirya ya yarda ya auri 'yar guda ɗaya ba, duba da irin halittar da Allah ya mata, shi ma da irin halittar da Allah ya mai. Babu shakka, sai dai kuma mutane da yawa suna bayyana cewa ai shi so gaman jini ne, babu ruwan so da kyau ko kuma kyan sura. Tabbas in dai kana son mutum to kana son sa ne har cikin zuciyarka, ba tare da ka ji wani kokonto ba za ka aure shi. A halin yanzu mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka an tambayi Idris Mai Wushirya shin da gaske yana da aniyar aurenta ko kuma kawai auren dole za a yi mai. Haka zalika a tambayi 'yar guda ɗaya shin tana da sha'awar auren Idris ɗin ko kuma ba ta da sha'awa. Inda a yanzu haka mutane da yawa kowa yana tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan lamari. Haka zalika kai ma mai sauraro na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu a kan haka. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da wannan labarai da ka saurara a halin yanzu dangane da auren Idris Mai Wushirya da kuma 'yar guda ɗaya. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.